A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da wannan rana. Fatan ‘yan uwa suna cikin ƙoshin lafiya. To muna yi muku fatan alkhairi, barkanmu da wannan rana. Insha Allahu ina yi muku fatan alkhairi, ya ibada? Fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa ibadunmu insha Allahu baki ɗaya. Kuma Allah ya biya mana buƙatunmu na yau da gobe da kuma na nan gaba waɗanda za mu je mu same su. Insha Allahu wannan kenan. To ‘yan uwa, yau ma kamar kullum muna tafe muna ɗauke da wani sirri. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dama, ya ba mu lokaci. Insha Allahu ga sirri muna ɗauke da shi, sirri wato ainihin na farin jini. Amma shi farin jinin akan komai ne fa. Ba akan mace ba, ba akan wai mutane ba, ba akan wani abu ba daban. A'a, shi ya haɗa akan komai ne. Ya haɗa akan komai ne. To ‘yan uwa, musamman ma ga ɓangaren wato ainihin idan ya kasance kana takara ko kuma wasu dai 'yan siyasa haka, ko kuma dai kai malami ne kana son ka ga ka sami ɗalibai. Misali ka buɗe sabuwar makaranta, to kana so ka samu ɗalibai, to za ka iya yin amfani da wannan sirri. Ɗalibin malamin addini ne ko kuma malamin makarantar boko ne, to duk za a iya yin wannan. Ko ba wannan ba, misali kana sai da wasu kaya, to shi ma za ka iya amfani da wannan sirri don ka yi wato ainihin ka samu mutane. Akwai macen da za ka ga tana sai da abinci, wasu mata suna sai da abinci, wasu abinci na ci ne haka wanda ake zuwa ana siya a kasuwa haka, ko kuma wani namiji yana sai da wani abu haka yana ɗauka yana yawo a kasuwa kasuwa yana siyarwa, abinci ne shi ma haka. Misali kamar masu sai da gurasa haka, ko kuma masu sai da kamar fanke, za ka ga sun ajiye ne kawai ana zuwa ana siya. Ko kuma masu sai da wasu abubuwa wanda suka kasance jama'a dai ana son dai jama'a a zo su zo su taru a gurin dai haka. Ko kuma kana ofis ɗinka, ko kuma wato ainihin kana da kanti, wato ainihin shago na siyar da abubuwa, to insha Allahu, ko kuma kai tela ne kana yin ɗinki, to kana son al'umma su kawo maka ɗinkuna, to insha Allahu za ka iya amfani da wannan dama insha Allahu. Kai duk wani abu, shi sa na ce muku ya harhaɗa ne. Kawai ina faɗan wasu abubuwa ne wanda suka kasance sun zo mini a ƙwaƙwalwana, shine nake faɗa muku. Amma ya haɗa komai da komai ne. To shi sa in ka yi shi bi iznillahi, ko ma wani irin aiki kake ko wani irin sana'a kake, insha Allahu ɗan uwa za ka sami biyan buƙata, za ka samu farin jini bi iznillahi na al'umma baki ɗaya. In dai kai insha Allahu duk inda ka shiga za ka ga al'umma suna son ka bi iznillahi. To wannan kenan. Kafin mu shiga cikin sirrin ɗan uwa, idan ya kasance zuwanka ne wannan gida na Asraru TV NG, to muna yi maka barka da zuwa. Kar ka manta wato ainihin da ka daure ka danna mana wannan alama ta ja, ka danna ƙararrawa ta sama kenan. Da zarar mun ɗora sabon sirri insha Allahu zai shigo maka wayanka, ka tura ‘yan uwa al'umma domin su amfana da wannan sirri. Yana da matuƙar amfani matuƙa. Wanda kuma ya kasance tsoho ne a gidan, to muna maka barka da wannan rana. Wannan kenan. Mu shiga cikin sirrin kai tsaye ‘yan uwa. Duk wanda ya tashi, duk wanda yake so ya yi wannan sirri, mace ko namiji, kowa zai iya amfani da wannan sirri. Kai hatta yaro ƙarami in dai zai iya rubutawa, to wato ainihin zai iya amfani da wannan sirri. Ko kuma kai ka rubuta wa yaronka ya sha. Misali kana da yaro kawai kana so ka ga al'umma suna son shi, suna ƙaunar shi, ko yarinya ƙarama ka ga ana yawan son ‘ya'yanka sosai suna ƙananun nan, to haka za ka yi. Ko kuma misali kai kana da yara mata a gida, kai magidanci ne kana da yara mata a gida wanda suka isa aure, amma me ba a aure su ba ko ba su samu mazaje ba, to insha Allahu za ka iya amfani da wannan dama domin ka ga ka rubuta wannan sirri ka ba wa duk yarinyar nan, yaran naka mata sun sha. Bi iznillahi in dai suna fita waje, in dai suna fita waje insha Allahu sai dai ka ji an ce wance Wane ya zo wurinta, ta samu saurayi kaza, ta samu saurayi kaza. Nan da nan sai ka ga wato ainihin gidanka ana rububi akan 'ya'yanka insha Allahu. To ina fatan za a yi amfani da wannan sirri. Haka kai ma namiji za ka iya amfani da wannan sirri domin a ga an samu wato ainihin farin jini akan al'umma baki ɗaya. Wannan kenan. To duk wanda yake so ya wannan aiki, yanda zai fara shi ne kamar haka. Ana so a sami allo da tawada ka da alƙalaminka. Ana so ka ɗan uwa ka rubuta wato ainihin ka rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim ake so ka rubuta kamar yadda kuka ji mun faɗa. Bismillahir Rahmanir Rahim, kamar yadda kuka ji mun faɗa haka. To haka za ka rubuta shi, haka za ka rubuta ta a jikin allo ƙafa 21. Bismillahir Rahmanir Rahim za ka rubuta ƙafa 21. Kun ji? To ƙafa 21 za ka rubuta. Idan ka rubuta, to ana so ka rubuta wannan aya ta saman hatimin nan, ga ta nan mun ɗora ta, ga ta nan kam, wa alqaitu alaika muhabbatan minni. Ita ma za ka rubuta ta ne wato ainihin a ƙasan wannan rubutun da kai na Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan ka gama kenan ƙafa 21, to sai ka zo ƙasan rubutun da kai na Bismillahir Rahmanir Rahim ƙafa 21, sai ka rubuta wa alqaitu alayka muhabbatan minni, sai ka rubuta ta ita kuma wannan ƙafa 7, ƙafa 7 za a rubuta ta. Idan ka rubuta ta, sai kuma ka zo wato ainihin wannan hatimin da muka ɗora muku, za ka rubuta shi shi ma yadda ka ga wato ainihin mun rubuta shi, yadda ka ga mun rubuta shi. Idan kuka duba daga sama za ku ga wato ainihin yanayin zanen da aka yi na hatimin. Idan kuka duba daga sama za ku ga an yi, ma'ana an yi bismillah ne duka, za ku gan shi a haɗe. Za ku ga sama an yi Bismillahir Rahmanir Rahim. Za ku ga duk shi ne aka wato ainihin, za ku ga lillahi shi ne a ƙasa, Ar-Rahman shi ne daga gefen hagu kenan, Ar-Rahim shi ne daga gefen dama. To duk dai ga su nan an hahhaɗa. To insha Allah ɗan uwa, yanda ka ga an rubuta haka za ka rubuta. Sai kuma ka ga wato ainihin ɓangaren ka na dama an sa bismillah, sai gaban shi aka sa Allah, sai gaban shi aka sa Ar-Rahim, sai kuma wato ainihin ƙasan bismillah aka sa wato ainihin Ar-Rahman. Gaban shi kuma wajen hatimin nan gashi nan inda aka buɗe aka ce ya ayyuhan nas, sai kuma kulluhum ajma'in. Za ku ga yadda muka rubuta. To gaba kuma sai aka rubuta bismillahi, sai ƙasa kuma ƙasan wato ainihin Ar-Rahman an rubuta Muhammad, sai kuma gaban Muhammad an rubuta Ar-Rahim, gaban Ar-Rahim an rubuta Ar-Rahman. To in dai kun bi yanda muka yi magana, yanda muka faɗa muku hakan, to ko da a ce mutum yana ganin rubutun, wani zai iya cewa yana ganin rubutun amma bai san me aka rubuta ba. To yanzu shi sa muka bi ɗaya bayan ɗaya muka faɗa muku abin da aka rubuta a cikin wannan sirri. Saboda wani zai ji na son ya yi sirrin, amma sai ka ji ya ce shi ya ce bai ji ba. To kuma wani zubin ku ji da kyau, matsalar network ɗin mutum ne. Network ɗinka idan in dai ba shi da ƙarfi, to gaskiya ɗan uwa za ka ga wani zubin ko bidiyo baya buɗewa, ba shi da quality sosai, baya buɗewa. Yanayin yadda ka saita datan ka, yadda bidiyo zai dinga ja maka data, to haka za ka dinga ganin wato ainihin hoton da muka ɗora kenan. Idan kuma ya kasance da gaske datan ka normal yake, to insha Allahu za ka ga rubutu komai lafiya lau. In kuma ya kasance ya maka ƙarami ne, to sai ka juya wayan, rubutun zai buɗe. Ka juya wayan sai ya kasance ya cika wayan, kana ganin rubutun manya-manya insha Allah. Wannan kenan. To duk wanda ya wannan sirri, bi iznillahi zai samu biyan buƙata, in dai wato ainihin na farin jini ne, to an gama insha Allah. To anan za mu tsare wannan sirri, sai kuma ku jira mu a kuma wani sirri da za mu kawo muku nan gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mun gode sosai, sai anjima.